من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 9 ga watan 6, 2024, daidai da 3 ga watan 12, hijira 1445. Haka ne ko? Muna cikin kitabu sahu ko? Babu rafkanwa. Babu rafkanwa. Wa man sallama min raka'atayn, cikin littafin Akhdari. Wa man sallama min raka'atayn sahiyan, wanda ya sallame daga raka'a biyu bisa rafkanwa. A zahar ce tana da raka'a huɗu, kana yin raka'a biyu kai sallama. Ko la'asar ce raka'a huɗu ake yin ta, kana raka'a biyu ka sallama. Ko magariba kana raka'a biyu ka sallama, akwai sauran sallah ko?
Na'am.
Sajada ba'da salam, sai ka sujada bayan sallama. To ya za ka fahimta? Shin idan kai in kai sallah raka'a biyu a azahar, kai raka'a biyu kai sallama, in kai sujada ba'adi ka gyara sallar? Ba ta gyaru ba. Ko ta gyaru? Sai ka tahi ka yi kabbara ka kawo raka'a biyun da ka rage, kuma sai kai sujada bayan sallama. An gane ko?
Na'am.
Idan su liman ne ya yi sujada a yi raka'a biyu ya yi sallama, kuma ya juyo ya ci gaba da zikirinsa, sai wanda daga cikin mamu ya ce, "Malam, algata malam, sallar na raka'a biyu aka yi ta, me liman ya kamata yi?" A'a, sai ya ce da mamu, "Haka ne ko? Wannan ya ce raka'a biyu muka yi, haka ne? Eh, raka'a biyu muka." Sai ya tahi ya ci ko raka'a biyu, sannan ya sallama, sannan ya sujada ba'adi. Kun gane ko?
Na'am.
Tunda kaga an yi sallama a tsakiyar sallah an yi ƙari, ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
An yi sallama a tsakiyar sallah an yi ƙari. Don haka tunda aka ƙari, to sai a gyara wannan ƙarin. In an tahi an kawo raka'a biyu an yi sallama, kuma sai a yi sujada bayan sallama. Da haka idan ka rage raka'a biyu a sallah, to za ka tashi ne ka kawo su. Kun fahimta ko? Haka ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ana ce masa Zulyadaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi raka'a biyu sai ya sallama, kowa bai ce kwan ba. Da Umar da Abubakar duk ba su ce kwan ba.
Sai mutane ko masu gaggawa suka mutu suna cewa yau an rage sallah, ta koma raka'a biyu. Sai wani ya ƙarfin hali ya ce, ya Rasulullahi, mantawa kai ko ka rage sallah akai? Ya ce ban manta ba ko ba a rage ba. Ya ce to ɗaya daga ciki da ya faru. Sai annabi ya ce musu, shin Zulyadaini ya yi gaskiya? Suka ce gaskiya da raka'a biya. Sai annabi ya tahi ya ci ko raka'a biyu, sannan bayan ya sallama kuma ya sujjada bayan sallama.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
Wa man zada fi salati raka'atan, wanda ya ƙara raka'a guda a cikin sallah. Wa man zada fi salati raka'atan, wanda ya ƙara raka'a ɗaya a sallah. Aw raka'ataini, ko raka'a biyu a sallah. Sajada ba da salami, sujada ba da sallah.
Na'am.
Kun fahimta ko?
Na'am.
Idan ka ƙara raka'a ɗaya a sallah, to za ka yi sujjada bayan ka yi sallama. Kuna gane ko?
Na'am.
Kaga can in ka rage za ka kawo ragin ka yi sujjada.
Na'am.
Nan kuma in ka ƙara sujjada za ka yi amma ba. To ka ƙara raka'a ɗaya za ka yi sujjada bayan ka yi sallama. In ka ƙara raka'a biyu a azahar za ka yi sujjada bayan ka yi sallama. A azahar in ka ƙara raka'a uku za ka yi sujjada bayan ka yi sallama. Kaga ka yi raka'a bakwai kenan.
Na'am.
To idan ka ƙara raka'a huɗu akan azahar, kai raka'a takwas, sallah tana nan?
A'a.
Ya ce wa man zada fi salati mislaha, wanda ya ƙara kwatankwacin sallah a kan sallah, ya raka'a huɗu, to dama ba a daidai yake ba wannan ko?
Na'am.
Ya tsaya ya nutsu, ya zauna ya nutsu kafin ya zo ya sallar ko? Akwai abin da ya caza shi. Tunda yanzu ai abubuwan da suke sa caji ai suna da yawa ko?
Wannan sun ƙaru.
Wanne ne daga faɗa min da?
Ita ce.
Ita ma dawa tana caji kenan ko? Tana sa mutum ya caji. To wanda ya kaman magariba sai kai raka'a hida, baɗalat. Asuba sai kai raka'a huɗu, baɗalat. La'asar kai raka'a takwas, baɗalat. Isha ma kai raka'a takwas, baɗalat, ta ɓaci.
Na'am.
Amma in azahar ko la'asar ko magariba ai ko isha ka ƙara raka'a biyu ko raka'a uku, duk zaka sujada bayan kai sallama. Kun gane ko?
Na'am.
Wa man shakka, wanda ya kokonto fi kamali salati, wajen sallar nan ta cika ko bata cika ba. Yana tunanin anya sallar nan ko ta cika, to ya cika ta. Da haka in yana tunanin raka'a uku yayi ko raka'a huɗu yayi, to ya batta a raka'a uku yayi, sai tahi ya ƙaro raka'a ɗaya ya cika sallarsa. Kun gane ko?
Na'am.
Wa shakku fin nuqsani ka tahaqquqihi. Duk lokacin da a sallah kai kake kokwanton shi ragi kai, to ka bashi a ragin kai kawai ma, tabbas ragi kai. Yanzu idan ka zo ka ce shin raka'a biyu na yi ko raka'a uku na yi, sai ka ce kai ni raka'a uku ne, to har ka gama sallar ka baka nutsuwa. Bayan ka yi da sallar ma baka nutsuwa.
Na'am.
A kokwanton nan kake, baka warware matsalar ka ta kokwanto ba ko? Da haka wanda ya kokwanto a sallah a kan ragi, to ya bashi a ragi, sai ya fi samun nutsuwa.
Idan kana kokonton shin raka'a biyu kai ko raka'a uku kai, to ka batta raka'a biyu kai. In kana kokonton shin raka'a uku kai ko raka'a huɗu kai, to ka batta a raka'a uku kai, sai ka ci ko ɗayar. An gane ko?
Na'am.
Sai ka yi sujjada bayan ka yi sallama. Kun gane ko?
Na'am.
Idan ukun kai, to dama ka ci ko raka'a ɗaya, ka cika ta ko? In kuma huɗu kai, to wannan sujjadar kaga ka watsa wa ya ɗan aniyarsa, yana so ya bata masa sallah, amma ka iya sallah, don haka baka bata ta ba. Kun bayyana ko?
Na'am.
Yanzu idan mutum yana kokonto shin raka'a uku yayi ko raka'a huɗu yayi, ina zai fi karkata?
Raka'a uku.
Ya karkata akan cewa raka'a uku yayi. Faman shakka fi raka'atin, wanda ya kokonto a raka'a, a ruku'u, shin yayi ruku'u a wannan raka'ar ko bai ruku'u ba? Aw sajadatin, ko yana kokonto shin ko da ya dago daga ruku'u nan sujada ɗaya ne yayi ko sujada biyu yayi? To atabiha, ya zo da wannan sujada. Idan yanzu kana kai ruku'u, ka ɗago ka tafi sujada, sai da ka ɗago ka tsaya a tsaye, sai kake tunanin anya sujada nan ko ba ɗaya kai ba, to daga tsayen nan ka zarce ka tafi kai sujada ka, shikenan ka gyara sallah, ka zo da wannan sujada ko?
Na'am.
Kana daga tsaye ka tuna ai sujada ɗaya kai, to ka zo ka yanke jiki.
Ka dawo.
Ka yanke jiki, ka dira gwiwa, ka je kai sujada.
Na'am.
Idan kuma ba wannan kokwanton kai ba, sai da bayan ka ƙulla raka'a, a raka'a ta ɗaya sujada ɗaya kai, baka tahi auni ba, sai da ka kammala raka'a ta biyu ko ka yi raka'a ta biyu, ka ɗago za ka kawo raka'a ta uku, sai kake tunanin shin ko a raka'ar farko ka yi sujada ma kuwa? To wannan raka'ar farko ɗin ba ita a lissafi, sai ka yadda ita, dole sai ka sake raka'a. An gane ko?
Na'am.
Haka in ruku'u ne ma, sai da ka ɗago daga raka'a ta biyu ka ɗauka kake ganin ai raka'ar farko baka yi ruku'u ba, kawai saɓewa kai. To in ka ƙulla wannan raka'ar, in baka ƙulla ba sai ka sake yin ruku'u, ka yi sujada, to ka cika raka'ar ka ta farko kenan. Da haka farilla ba a gyara ta da sujada, dole sai an zo da ita.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wa in shakka fi salami sallama, in kai kokonto shin ka yi sallama ko baka sallama ba, yi sallama. Kana zaune kake tunanin wai ko ka yi sallama kuwa? Kawai ka ce assalamu alaikum, shi kenan kurum. In kana ƙariban, amma in fa a kusa kake, kana gun da kai sallar ka tuno, ko kana cikin masallacin ka tuna, to kai sallama, shi kenan.
Na'am.
Wala sujuda alaihi, babu wani sujada akan ka. Kawai ka ce assalamu alaikum, shi kenan. Wa in ɗala batala salatu, in abin yayi tsawo ka fice daga masallaci ka tafi harkokin ka tuno, to baɗalat, sallah ta ɓace, ka sake sallah.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
Sai ka sake sallah. Wal muwaswisu, wanda yake da waswasi, yawan waswasi a sallah, yatrukul waswasata min qalbi, to ya bar wannan kokwanton ba a zuciyarsa, ya fitar da wannan kokwanto daga zuciyarsa in zai iya.
Mutum kokonto ya aure wani fa, in mai kokonton ne aure ya ka bashi ka yi ma ya tambaye ka, ka bashi amsa, ya ƙara tambayar, ya ka rasa yadda za ka yi. Wani ni da na rasa yadda na yi, tunda tun yana fitsari ya koma wanka. In ya je ban ɗaki ya fitsari, sai ya dinga tunanin ai ya fantsama masa, sai ya wanke, ya ce kai, anya kawai bai taɓa jikinsa ba kai, sai a cire riga, sai a kama wanka. Idan kuma aka ce to ko ya fantsama a rigar, sai a tsoma ta a ruwa ita ma a wanke. Na ce masa kai ƙoƙari ka rabu da wannan kokonta, amma ya kasa. Wala ya tibi ma shakka fi, ba zai zo da abin da yake kokonto a kansa, tunda kokonto ya aure shi. Tunda aka yi wannan kokonton ko rage ko ƙari, kawai sarasa a cike take.
Na'am.
Walakin yasjudu ba'da salami, zai to duk lokacin da ya wannan kokonto a cikin sallah, bayan ya da sallah kawai ya sujada bayan sallama, shi kenan. Wanda kokonto ya aure ya saba masa kullum sai yayi. Kamar ni yanzu da na saba da limanci misali, tunda na saba da bin jami'i, na saba da, to duk lokacin da aka ce sallah ta ƙwace mun, zan yi ta ni kaɗai. In dai zan yi sallah ni kaɗai, to sai na yi rafkanuwa, saboda na fi sabawa da nafila ni kaɗai. Da haka idan yanzu na manta ban yi farilla ba, na zo zan yi ni kaɗai, to in dai na raka'a biyu, sai na manta na yi sallama. Kawai sabawa ne kawai, ni in ba nafila ba bana yi ni kaɗai. Duk lokacin da zan yi farilla, ko ina zuci zuci, ina ankare, wallahi na manta na sallame, saboda na saba ni in ba nafila ba bana yin ta ni kaɗai. Sawa'un shakka fi ziyadatin aw nuqsanin, ko a ragi ko a ƙari, in yi kokwantar nan kawai sujjada zai bayan sallah, shine kawai maganin sa.
Na'am.
Wa man jahara fil qunuti, wanda ya bayyana al qunuti irin na sallar asuba nan da ake yi, sai ka bayyana, fala sujuda alaihi, ba za ka sujjada rafkanuwa ba, tunda Imamu sahabi.
Na'am.
In kai sujjada saboda ka manta, ya ma sallar ka ta ɓaci. Walakinahu yukrahu amduhu, amma an hana hiye ganganci, an hana kai da gangan, da gangan da ganganci kai shi a fili, suka ce an hana a Malikiya. Wa man zada suratan fi rak'atayn, wanda ya ƙara sura biyu, sura a raka'a biyu, ukrayni, na biyun ƙarshe ɗin nan, al-akhiratayn, na biyun ƙarshe, fala sujuda alai, babu sujuda kansa. Ba Fatiha za a karanta ba a raka'a biyun ƙarshe na azhar da na la'asar da na isha?
Na'am, su zai karanta.
Na magariba? Iya ba iya Fatiha za a yi ba?
Ya.
To kuma ya manta ya yi sura, ya ce ba wani abu a kansa. A gane ko? Fala sujuda alaihi. Wa man sami'a dhikra Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanda yana cikin sallah ya ji wani ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai masalati a cikin sallah?
Zai.
Wa huwa fi salati, yana sallah sai ya ji an ambaci Annabi, sai ya masalati, fa salla alaihi masalati, fala shay alaihi, ba wani abu a kansa, ba zai sujjada kabli ko ba. In ka ji ana kana sallah ya ka ji An ce Annabi Muhammadu ya kace sallallahu alaihi wasallama, ba wani hukunci a kai. Ai ka kyauta ma ko? Ko baka kyauta ba?
Ka kyauta ba.
Sawa'un kana sahiyan aw amidan, duk ɗaya ne, shin da ganganye ko da mantuwa. Aw qa'iman aw jalisan, ko a tsaye yake ko a zaune. Kun gane ko?
Na'am.
Wa man qara'a suratayn, wanda ya karanta sura biyu, ko ya yawa? Mu dakata ko? Mu dakata hayar hayar.
Da wake yawa.
Ko da karatun ami dimi. Ana akwai tambaya? Wannan wanda zai layya? Za a yi ne bana? Layyar za a yi ne bana?
Za a yi. Gabas ne.
To Allah ya taimake mu. Ai in aka ce a wannan karan ka fi ƙarfin dawa, ka yi kolo-kolo da ita, ka kai mata tsotsiya.
Ka hau tsalar da ita.
Ka hau tsalar da ita. To ai ka fi so gari. To duk wanda yake da abin da zai yanka, to ba zai yanke farcen sa ba, ba zai aske gashi ba, sai bayan ya yi layya. Eh? Tun daga shekaran jiya.
Lokacin da wata ya kama kenan.
Eh. Ba za ka aske yanzu, daga yanzu ba za ka yanke farcen ka ba, ba za ka aske gashin kanka ba, sai ka yi layya, sai ka aske gashin kanka ka yanke farce. Domin duk abin da yake jikinka duk gaba ɗaya, da shi za a haɗa a yi ma bonanza, da shi za a lissafa a baka ladan. Kaga ai baka yi rage a lissafa, eh? Sannan kuma idan mutum zai layyar, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya nisanci aibu ko ido, dabban nan idonta garau, ƙafofinta garau, ko da tana ɗingi dai ba a guduwa a batta. Ko da tinkiyar tana ɗingi ko ragon yana ɗingi dai ba za a iya guduwa a bashi ba. Ɗan uwansa ba su tafi su bashi ba. An gane ko? Sannan idonta garau, jelarta ma garau, kunnenta garau, ko ina dai garau. To shine aka fi so mutum ya layya da wannan. Dama kuma rana ita yau ne mai yiwuwa sallah ko? Ko Lahadi ko Litinin. Ai Lahadi ce ma, tun da ran Asabar za a yi Arfa. Ran Asabar kuma akwai azumin Arfa, wanda in mutum ya yi, Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare masa zunubansa na shekarar da ya wuce. Ranar Asabar, ranar da ake Arfa ake so mutane mutum ya ɗau azumi. Kai da baka samu damar zuwa aikin haji ba, to ka samu damar yin azumi. Kar a ce wanda yake aikin haji yana can yana aikin haji, to kai kuma da baka samu kuɗin ba, miliyan 8 ɗin, ba miliyan 8 ba ne.
Malam, guda ɗaya ake yi.
Kaga fa a lokacin Goodluck, abinda ba a son faɗa ke. A lokacin Goodluck, naira 750,000 ya kai ta, muka kuɗi ba muka ce ɗan arniya ne zai hana aikin. Lokacin da Goodluck ya kai ta 700, 750,000, mu muka fito muka ce ɗan arniya ne zai hana aikin. Amma yanzu ka ga wai miliyan 8 a gwamnatin Buhari da musu da wannan abu. A gwamnatin Buhari. Da haka miliyan 8 ma. Zuwa ya zai iya lale miliyan 8 yanzu.
Sai dai manyan.
Bisa yanzu a ƙauyuka ba ka ganin wanda ya je.
Wa aka waye mira eh?
Ta fi ƙarfin mutum.
Ka fi ƙarfin mutum na. Ko ba a ce kar ka je ma dai ba za ka zo ba.
Wala ya hana ka zuwa. Kuma ba hutu an hana ka kuɗi ba, an hana ka
Wani wajen kuma sai mutum ɗaya, shi ma likita ne wanda aka ɗauke shi.
Ni Alhaji, wani Alhaji muna zaune da shi ya ce wanda ya bayar ya je da shi miliyan 7, aka ce masa sai ya ba da miliyan 8 da dubu ɗari.
Abuja ne fa. Wani Abuja ne.
Wani mutum ne shi a nan arewa ko kwance.
Kuma ya biya su?
Bai biya ba.
Miliyan 8.
Da dubu ɗari.
Ka kuɗin ya yawa kuma sai mutum ya daga gani, to yanzu idan ya ba da miliyan 8 ɗin nan ya je ya dawo, to me zai ci kuma? Tunda ka tattare komai da komai.
An samu matsala ba.
Miliyan 8 aikin gani.
Dama ba su talaka suke yi ba.
Allah ya sauwaƙa, Allah ya yaye mana.
Gaskiya.
Allah ya ba mu shugabanni masu adalci. Yanzu wa yake tunanin za ka ɗauki kuɗi ka tafi shago, wai aka ɗauki kuɗi naira ɗari ɗari ɗari, sai da ka ƙirga guda 10 ka kai musu ka kalmashe su, ka ƙara ƙirga ɗari ɗari sai da ka ƙirga guda 10 ka kalmashe su, ka tafi shago, wa duk wannan kuɗin wai kuɗin dawa ne,
Ka je ka ba da su ma. Kuɗin kwano ɗaya ba.
kuma kuɗin kwano ɗaya. Da kafin Buhari ya hau a 2000 nan sai ka zo da kwano 15 za ka zo da su, 150 50, kusan kwano 15, kusan kwano 10 da wani abu kai ko? Tunda buhun a yayi tsada 6,000, a yayi tsada. A lokacin kafin Buhari ya hau, idan muka yi albashi, idan na tashi na sayo buhun gero, ai buhun masara 6,000, na siyo shinkafa kwano 20 6,000, 300 uku ce mai kyan kwano 20, kaga 6,000. Na sa aka sayo min buhun fulawa shi ma 6,400. Kaga buhu ukun nan duk gaba ɗaya dubu shida shida sau uku nawa kenan? 18,000. A 18,000 ɗin nan sai in auni mai kwano kwalba 10 kuma 180 80, 180 80 baya kaiwa 200, 180 ko naira 180 80, 2,000 kwano kwalba 10, ba 1,800 kwalba 10. To duk wata haka zan sa a sayo mu
Ni kallo.
kafin gida ma ya ƙaru. Kuma yanzu daga lokacin zuwa yanzu ba a fi shekara ba, a kai shekara 10 ba,
Ba ba.
Bakinsa ne malam.
shekara 9 kafin Buhari ya hau. Amma yanzu idan na ce zan haɗa waɗannan buhu ukun, sai na kai wajen 100,000 nawa zan kai.
Malam,
Fulawa 50,000 ce da uku fulawa. Shinkafa kwano 20, kwano 20 sai ka ba da 60,000.
Dubu casa'in, dubu casa'in, 3,000 sai malam.
kusan 90,000.
A eh, dubu uku uku sau 20,
Eh, 90,000, dubu a dubu 60,000 kenan.
Sau 20, 80,000. 60,000.
60,000.
60,000, 60,000.
Kaga 60,000 ga 54,000, 104,000 kenan ko?
Ɗari.
Ga kuma dawa 80,000.
Ya zama 190.
220.
Ɗari.
To ka gani?
Kuɗin ya yi yawa malam.
Ga kuma mai in zan auni kwalba 10 yana sa dubu goma sha, tunda dubu nawa ne man?
1,400.
1,400. Sai ka sa 15,000 aƙalla za a auna ma kwano 10, kwalba 10.
Kuɗi ya yi yawa malam.
Wannan taliyar da muka karɓa, ko da yake ni ban karɓa ba. Ni ban karɓa ba wallahi. Ta jawo mana abin da ta jawo mana.
Ka jawo.
Allah ya rufa mana asiri. Ai dai ba za mu sake karɓa ba.
Na'am.
Ko mun tuba ko ba mu tuba ba.
Kowa zai kiyaye malam, amma duk da haka wasu.
A idan ka idan taliyar nan ya kaci banza, kai gani kake banza ka ci.
Tabbas.
Wallahi gani muke banza muke ci. Amma kuma su ne suke cin banza.
Su ne.
Su ne suke cin banza.
Malam, in ta dawo ma karɓa za a sake.
Ai na gaya ma ba a tuba ba.
Allah ya karɓa za a yi.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri.
Kuma mu fa da irin namu yanzu wannan dawa da muke saya din, kai ka je ka sai da ita da kanka 800 kwano ɗaya, yanzu kuma ga kana auna ta 2000. To me za ba za a yi haƙuri ba za a sai da amfanin ba? Eh?
Ba za a iya haƙuri ba.
A yi haƙuri a noma abincin, kuma an noma shekara a sayar.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله.